Wani bidiyon tsoffin motoci na ci gaba da yaɗuwa a kafafen sada zumunta daban-daban da ke ikirarin cewa a gidan marigayi Maidariba ne a Maiduguri. Da farko dai wani shafin TikTok mai suna Abba Sek Maina wanda ya wallafa wani bidiyo da aka ga tsoffin motoci, kuma ya rubuta ikirarin cewa tsoffin motocin a gidan marigayi Maidariba ne da ke Maiduguri. Wancan bidiyo dai shine wanda wani shafin Facebook mai suna Muhammad T. Shehu ya yi saving ya kuma wallafa, wanda sama da mutane 90,000 suka kalli bidiyon. Kafar tantance labarai ta Alƙalanci ta duba bidiyo a shafin samo asalin hotuna da bidiyo da kuma inda ya fito, inda ta gano cewa wani shafin TikTok da ke wallafa motoci, musamman ƙirar Mercedes-Benz, mai suna @EpicMotorMoves ya wallafa wannan bidiyo. Shafin da ya bayyana inda motocin suke a matsayin makabartar mota ƙirar Mercedes-Benz. Mutane sama da miliyan 2 ne suka kalli bidiyon a shafin. Bayan tambaya a shafin, wanda aikinsa dama sanya motoci iri-iri, kan a ina waɗannan motoci suke, sai shafin ya ba da amsar cewa a ƙasar China ne. Shafin ya ƙara wallafa bidiyo da ke nuna cikin waɗannan motoci. A iya bincike, babu inda Alƙalanci ya samo bidiyon da ya tabbatar da cewa wannan bidiyo ya fito daga Maiduguri ne, domin kuwa shafin Epic Motors Moves shi ne ya fara wallafa wannan bidiyo, wanda wasu shafuka suka ɗauka tare da ƙara wallafa shi. Bisa samun asalin inda aka fara wallafa bidiyon, shafi ne da suka shahara wajen wallafa bidiyo da hotuna da suka danganci mota ƙirar Mercedes-Benz da sauransu. Shafin ya kuma wallafa bidiyon motoci a salo da dama, har da cikin motocin, wanda aka ga hannun bature yana buɗewa da kuma rufewa, da kuma rashin samun sahihin labarin da ke nuna cewa daga Maiduguri bidiyon ya samo asali. Wannan ya sa Alƙalanci yanke hukuncin cewa ikirarin cewa bidiyon motocin na marigayi Maidariba a Maiduguri ne ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci domin kare kanku daga labaran ƙarya.